6 ga watan 10 wannan shekarar da ake ciki, insha Allah ta'ala, shine taron mu na ƙasa gaba ɗaya na muƙaddamai da kuma shugabannin tsangayu da alarammomi, don kafi ba ta tara alarammomi, mu dinga faɗarsu da sharifai. Ita ma wata tafiya Allah mata arziki da sharifai. Muna ƙaunar su, suna ƙaunar mu. Muna fatan mu zama ababen ƙauna gun kakansu. Da aka gaba mu koma karatu. Allahumma amin. Kuma sannan jama'a, muna da azumin Arfa kamar da muka saba, Litinin mai zuwa za mu dawo a ɗau azumi, a zo a yi zikirin Allah, zikiri mai yawa, a sha ruwa ran Litinin mai zuwa Arfa in Allah kai mu. Na? Eh, to za mu tarki da haka ne saboda masu tafiya. A rantsa ido. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. اللهم إنك بعثت رسولك بهذه الكلمة وأمرته بها ووعدته عليها الجنة، وإنك لا تخلف الميعاد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وقبل الشروع في مناقشة
Akwai ɗan makaranta ya yi text yanzu, Muhammad Sani Kwanar Jaba, babansa yana asibiti.
To, muna addu'a ga baban Muhammad Sani Kwanar Jaba, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya, ba mu baki da. Kafin shiga cikin tattauna hadisin Bara ibn Azib, ذلك الحديث يجدر أن أنبه الباحثين على نقطة ذات أهمية في تسليط الضوء على هذا الموضوع الخطير. Ya jama'a, ina son in ɓalla fitila da take son kowa ya dube ta sosai ya ga inda ta sauka. Nukuɗa ce mai haɗari. Maudu'in nan da za mu tauna har yanzu ba a mukaddimarsa ake. Alhayatu ba'da al-maut. Fa aqulu, ina cewa, laqad sabaqa fi bidayati ad-dars al-awwal min hadha al-bahth. Idan za a iya tunawa, a ranar da na gabatar da darasi na ɗaya, a ina na shi? A Gombe. To, a ranar nan kasabaka bastul kalami haula hadisi Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha fi ithbat azab al-qabr ma'a dhikri atrafi ma dara bainaha wa bain al-yahudiyyah al-mutasawwirati an at-ta'am, aw al-yahudiyyah at-talibati lid-din, aw al-yahudiyyah al-khadimati inda fi bayt an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aw al-yahudiyyatayn al-ajuzatayn allatayn dakhalata indaha li'ikhbariha bi anna al-mawta yu'adhabuna fil qubur li ajli al-qawm. Na yi mu saboda muhimmancin lamarin. Wannan karatun ba tuna ba, ba manta ba, na shimfiɗe bayani wajen ƙarƙare yadda waƙi'a ta faru tun asali. Uwar mu'minin Aisha, daga ita ne magana ta taso a riwaya azaba kabari. Na kawo dabban riwayoyi. Wata na cewa Bayahudiya ce mai roƙon abinci, ita ta jawo magana. Wata riwaya tana cewa a'a, Bayahudiya ce mai roƙon turare. Wata riwaya tana cewa Bayahudiya ce mai hidima a gidan Annabi, mai aikau ake cewa ko? Aikatau. Yar aiki ma'ana. Yar aiki ce, mazauniyar gidan ce ma. Wata riwaya tana cewa Yahuda ne bi tsofaffi suka shiga takanas gunwar mu'minai Sayyida Aisha domin su gaya mata wannan ilimi da suka fuskanci la ita la mijinta ba su san shi ba. Ga sabai na ta zuba al'amarin da sa kun a tun a ranar za ku tuna faɗa muku a kalli zancen nan. Yana duk da suka tafi sai da ya rage wafati shekara 2 ko 3, in ma ya kai shekara 20 suna cikin azaba a wannan riyawar da aka yi. Domin tun da abubuwan da suke ja azaban nan ba a gaya musu sun kauce ba, ita kuma azaban nan ba a ce yanzu aka fara ba, ana yi dama sani ne kawai ba yi. To idan an tuna wannan, fa kana hadha al-hadith al-mutaqarib as-sabab bidayat ash-shawt li hadhihi al-marhala al-fadfada hatta ulifa min ajliha min al-kutub ma taqaddama anifan ذكر بعضها ومضى بعضها في الدرس الأول لهذا البحث. In ba a manta ba, wannan hadisi mai sabubba mabambanta da ba za su taɓa haɗuwa ba, shi ya zama farkon tattaki na wannan uwar tafiya wadda take mai faɗi da nisan zango da ta jawo allafa da wallafa waɗannan littattafai ɗaruruwa. Ita wannan waƙi'a. To fasu'al da zai furdu nafsa huwa a nan, tambayar da nake son ɓalla fitila kai ita ce, ma muka samu? Mun samu Hajar. Allah to masha Allah ta da tahir, Allah ka raya Hajar, ka ba mu albarkar nan Hajar برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والاكرام. Ayyawa ya jama'a, ga tambaya muhimmiya: لماذا حاد أولئك المصنفون عن هذا الحديث الذي أبوا إلا أن يصححوه ويرووه في أقدس مصنفاتهم؟ Ku kula da tambayar nan, ku kula da tambayar nan. Me yasa malaman hadisi daga baya suka ɗau wani hadisi suka wurgi da shi, suka kara shi, suka tsaya, maimakon ya zama shi ne goshin karo a matsalar azabar kabari? A'a, sai suka musanya shi, istabdalu bi hadisin Bara ibn Azib. Sai aka janye wancan hadisi, sai aka maida hadisin Bara dan Azib gurbin wancan. Wancan ya bata yanzu a ambato. Bayan shiga ta da ku cikin rantsin karatu, kun ji an manta ma hadisin ba Yahudiya, magana ta koma hadisin Bara'u. Kai ka ce wannan waƙiya ta faru a ranar nan da aka raka gawar ba ansari, aka je aka tara an yi uwa ba a yi ba. A rana magana kabari ta taso, dan shi ya haka abin ya koma. Kowa ya tashi wannan hadisin zai kawo, kowa ya tashi wannan zai ya ce ya fi gamewa, ya fi gamewa. Da ya fi gamewa daga baya ya faru, ba shi ne sababin fikihun azabar ba. Ina wanda ya zama sababi? Me yasa bai zama shi ne goshin karo? Tarihin wakanar waƙi'ar azabar da sanin ana yin ta ya ɓata ɓat, sai wani hadisi da ba a san yaushe aka yi ba. Me tazararsa da wancan? Ya zama ƙwace matsalar daga hannun wancan da shi ne asalin rigima. Tambaya ce muhimmi. Dan taka za mu shiga cikin al'amuran in dinga yashe muku matsalolin kuna fahimta. Me dalili? Ko amsa ta zo muku? Kun hararo? La shakka anna sababa zalika rajin ila ma sabaqa an zakartuhu min al-ilal allati ahadat bi hadisi Umm min Aisha. To dalilin shine illolin nan da na faɗa muku a ranar majalisun farko, malaman nan duk sun gansu, take su suka yi. Dalili kan sun gansu shine kawar wasu ga hadisin da ɗauki hankalin mutane daga kansa, saboda matsalolin da suke ciki da ba za su iya warware su ba, suka musanya shi da wani. An taki gaskiya? Ku gane ba gaskiya ba ne, ku gane abu da matsala ciki, maimakon a fara tantance kafin a zuwa hadisin Barau. In jin sai azaban nan da aka ce an san ana yin ta sakamakon hadisin Bayahudiya ya tabbata, sannan wasu da za zo bayan su shar'ance shi komai tsawonsu su samu gurbi.
Sai aka gano ainihin hadisin da daga shi aka samar da masharu'iyar azabar kabarin, hali yana nuna ƙarya ne. Sai ku guje shi cikin sirri ku musanya da wani. Ina amana? Ya jama'a, fihi min al-ilali sababan wa matnan nahwa min 40 illa awradtuha ala tasalsuli. Hadisin nan na ga muku na ƙirga illa, illa, illa. Ba maganar isnadinsa ake ba, tasabbubin faruwarsa da matanin da ya faru a siyakin da aka ruwaici matanin, sai da na ƙirga a gurguje 40 ba ɗaya. Malaman nan, hali ya nuna duk sun ga illolin nan, sun gane ƙarya ne hadisin nan, ƙarya ne. Wacce ruwa ta ce kaza, wacce ta ce kaza, wacce abin da yake nuna ba yadda yau ko gaske ne a kadar ma azabar ba gaskiya ba ce, ba a yi misali, amma ya faru an yi waƙi'a, ya kamata a ruwaito ta yadda za a gane ta. A ruwaito da wancan, a ruwaito da wancan sigar, da wancan lafazin, da wancan matanin, da ba za su taɓa haɗuwa ba. Kuma duk hikaya ce ƙwaya ɗaya ba ta maimaitu sau biyu ba. Sun fa gane wannan. Shi yasa yau kuka ga ya ɓata har kun fara mance shi, yanzu na dawo muku da shi. Saboda sun bar maganar wannan manyan littafin da nake jero muku, kowa ta zai kawo hadisin nan zai kai maka shi can, sai ya datso inda ya mar sai ya sha jiki da shi. Inda gaskiya a lamarin da shi kamata su yi wa mas'alar alƙibla. Ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Magana azabar kabari ta shigo cikin musulunci, har shi kansa annabi ya santa, sannan ya yi bayanin hukuncin ta, sannan, sannan, sannan. Haka an fahimci wannan? To sun guje shi saboda sun gane akwai matsala a cikinsa. Wallati ajazu an mu'alajatiha ala ragmi mimma yatamatta'una bihi min al-hiyal allati la ta'rifu lahu hudud. Wallahi al-azim, ba su guji hadisin nan ba sai da ya gagare su su warware matsalolin da suka zo ciki, tare da wayansu na tsiya. Za ka ga ce za a haɗa ma riwaya, za a yi maka tawili, sai ka ga wayo ne kawai, ba magana ilimi ba ce. Wayan ma ba zai iya ba. Wanda yasa suka guje shi. Wa ilaikum badalan, wa ya laitahum badalan min as-sayr wara al-batil tashajja'u ala al-bara'ati min tilka al-firya. Yace kai co, ina ma maimakon su wannan dabara su kange hadisi su musanya shi da wani, sun tsaya sun yi adalci tun farko, a yi ƙoƙarin bankaɗar asirin munafikan da suka ƙirƙiri waƙi'an nan. Dan daga hali ya nuna ba a yi ba. Ba yadda za a yi abu ya faru a yi tarbotarsa da sigogin nan daban-daban, daban-daban, daban, har a rasa ta yaya faru. To ko duka aka yi, to zai zama wani irin kai ne kenan da shugaban namu. Tai ta maimaituwa, an yi wannan ya mance, waccan ma ta faru, wacce dan in ba manta yake ba, kowace ana tana zuwa ne da sigar sabon abu ne da yanzu aka ci shi. Kowace da aka tafi ta kuma bambanta, ba za ta haɗu da yan wata ba. Kenan manta yake ta yi, a yi ya mance, a yi ya mance, har riwayoyi suka taru, ku ba mu amsa. A'a, marwata ne saboda ƙarya ce aka kirkire ta, yau an mance wancan an yi wancan, yau an mance wancan an yi wancan. Dan a rushe addinin, sirrin shi ne zan nuna muku inda Sha'arawi, Allah ya gafarta mai, ya faɗa, ba Sha'arani na ce magana to, Sha'arawi ya faɗa cikin tarko, ya faɗa tarko. Za mu zo, mun ba na son jawo zancen, za mu zo. Shi ne fi'atul bagiya suna son su gaya wa duniya labarin alkiyama, wuta, aljanna, siraɗin ƙarya ne, labarai ne kawai. Shi ne suka ƙirƙiri namuzaji kwatankwacin wancan da ido ba zai iya gani ba, sai an je wata duniya, sai an yi wata rayuwar, sai an yi, ba ta yadda za ka iya sanin ƙarya ne. Sai suka ce idan kana son ka ga duk wannan abubuwan gaske su daga ƙarya su, ture tukwanen da suke kan kabarin tsohonka ko tsohuwarka ko wani.
Abin da yake cikin kabarin nan shine a lahira. Suka kirkiri abubuwan da ake cewa za a lahira, suka ce a kabarin ma ana yi. In ka buɗe ka ga ana yi, to na lahiran ma za a yi. Shikenan Allah ne kau da imani ya ƙarfi, jama'a kwata-kwata ba su kai kuma su abin da suke son su haifar kenan. Kuma zan gaya muku wanda Sha'arawi ya faɗa tarko bisanni. Dan ba zan tuhume shi da yana sani ne ba, a iya zatuna da shi. Wannan ita ce mushkilar da ake son a haifar a musulunci. Aka kirkiri matsalar, za kuma zo mu tafi da tabbata. Da haka ya jama'a, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal. Wa akhrajuha min ina ma da suka gane ƙarya da sun dammare hadisi. Wa rajuha min al-bab allazi udkhilat minhu, sun fidda ƙaryar nan ta ƙofar da aka shigo mana da ita. Wa dhahu bi ulaika ruwati al-mughridina badala min at-tadhiyati bi hadha ad-din al-hanif. Su yi ragon layya da marwaitan maimakon a yi ragon layya da addinin. Amma sai suka zaɓi ɗaya zaɓin mummunan, suka gwamma a yanka addinin a layya da shi akan a layya da waɗancan makareta, saboda Yahaya ɗan Ma'inu da Saji da Amadu da waye da sun wanke su. Haka gwamma addinin ya tafi ala dunya salam. Wa bi balighi al-asafi annahum lam yaf'alu wa lan yaf'alu. Cikin matuƙar bakin ciki ba su yi ba, abin takaici, kuma ba za su yi ba. Na yau sun gaci na jiya, haka za a ci tafiya har alkiyama, sai dai wanda Allah ya ganar kaɗan. Na ga muku Bin Hazm ya yi wannan yunkuri. Mu'tazila da za mu tattauna zance kansu, an ɓata su jimlatan wa tafsila. Bahasi yana nuna mun in suna da bata a wasu wuraren, wallahi azim suna da gaskiya a wasu. Kamar yanzu i mu'tazila, ani da gaskiya nake bi ba ƙungiya. Yanzu kuma sai a lalubo su waye yan mu'tazila a Najeriya da suka sukurce ni. Yau gashi zan yi wa mu'tazila aiki a bagas, domin dai ban san akwai mu'tazila a Najeriya ba, balle zama kuma, amma za su iya cewa ai ne wataƙila a yawonsa a duniya ya haɗu da mu'tazila suka ba shi kuɗi. Kuma yanzu kasuwar ta mu'tazila ya ɗauko. Ni bawa ne ga gaskiya inda duk take. Ba na buƙatar kwaban wani akan faɗa abin da na ga shine mafita. Na dubi mai mu'tazila suka faɗa, na dubi malaman mu suka faɗa, mu'tazila sun fi malaman mu gaskiya nesa da ba kusa ba kan matsalar kabari. Za kuma a jero ba hayaniya, amsa za ka banta ido. Wataƙila kai baka haddace na zamul kubra ba, ni ina haddace da mafi yawanta. Amma ba magana muke yi ta inna wajadna aba ana ba, magana muke ta abin da hujja ta nuna. Jama'a, wa hum ma zalu ala al-ahd al-awwal sumuda fi da nisbat rijal sayi wa kawn sabati kullihim udulan. Wannan matsalar da cikin muhimman matsaloli, kafiya kan kullum udul, kafiya kan rijalus sahih. Wa in tanaqabu wa in tadarabu wa ma zarat basamatul kadhibi ala marwiyati, ko sun tufka sun warware, ko magana su ta yi karo, duk yadda zanen ƙarya ya kai ga bayyana kan magana rijalus sahih da haka ba za a karyata su ba. Kullum udul, ko me suka faɗa ba za a karyata ba. Za mu kawo muku maganganun da daga saman ƙaryata jerin su Mugiratu ɗan Shuba ne da ire-iren su, wane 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 an wanke za su kulle sharri. Za mu zo gun. Ya jama'a, fa humu salafu salih, duk garin da suka ji tunabun da suka ji sunan su salafu salih, magabata na ƙwarai. Za ka fauka naqdi, hatta wa in khalafu al-Qur'an, hatta wa in khalafu al-hadith, hatta wa in khalafu al-ma'qul, hatta wa in khalafu al-waqi'. Ka ya ishe ku da shi Usman ya fara jin ƙanshin zantukan nan da nake, tare da bai keɓance matsalar da ba su yi ba. A ɗan abubuwan da ya fi sanda zai rubutun Tanbihul Umma ya gano haka. Sai gashi yana cewa wannan magana ta Siduwi condemn, wannan magana ta Nu'aimu dan Hammadu dan Nu'aim condemn, wannan haka aka ko bai ba. Ya da ya faɗa ba su yi ɗin nan kan wannan matsala, duk abin da ke wannan nan zai faɗa. Wai wani bai faɗa ba ne, wa ce maka dole hankalinsa ya kai kan abin? Ni nan kai da shekara 5, 7, 8 bayan a wankan wancan zantuttukan nake.
Me amfanin buɗin da Allah ya yi samun littafan da damar dubawa da fahimtar da Allah ya huwace ya maka haka ne ya ne na wani jidai na ne na sabila imma shakira wa ya baka basira, ya baka hikima, ya huwace maka ilimi, ya turo maka littafan dan ka tsirar da kanka, ka tsirar da al'umma. Wanda ya wuce bisa rashin sani, rashin saninsa uzuri ne gare shi. Kai da ka sani ba za ka ce wa Allah a'a, eh, zai ce ban nuna maka ba. Kai uzurin ka ya yanke ai. Inda wanda ya gabata ne ba ta za ka yi a'a ni iyayena ba, magana iyayenka muke ba, nas zan gaya maka gun da nassin da ayar da hadisin da yadda zance yake a cikin daɗin rai. In ka kawo fiye da wannan zan aje wannan dauna ka, amma zo mun ta yadda na zo ma da fata ka ce ya jama wal jawabul mutakarrir da'iman kal mutar kullum amsa ɗaya ce, ita ce ne aqamu fihim damun fid din hum man naqalu ilaina. Waɗannan marwaita, waɗannan magabata su ne suka ciro addini suka kawo mana. Su kansu sukan addini ne da wanda suke rushe duk barnar da za a ce ba za a tauna ba. Su suka ciro addini, su suka kawo mana addini. Me sukan su addini yake suka. هذا الكلام السخيف هو المبرر دائما. Wannan zance na shirme ita ce hujjar guda ɗaya kullum. Hum man naqalu, hum naqalatu din, aqalu fi danu fi din, zancen kenan. To anan nake cewa ragma zuhuri butlani hadha alqawl bi adillatin la majala li iradiha iyadan an al-khuruj min al-mawdu' fa yumkinu an tuktasaru ijabatuhu bi nafsi al-uslubi wa aqu. Ba zan ce muku in tauna ta taunawa a ɗarinmu na Ashabul Kahfi da ba su da taƙiƙi da taƙiƙi sai ya ja mana karatu. Kawai bari in bi a hankalce su zama bari ba su amsa a hankalci. Su suka ciro addini, su kansu su kan addini. Ina cewa idza kanu hum man naqalu lakum ad-dina fa hal kanu hum man atau bihi? Wanda kun ce suka ciro addini, to su cin su suka zo kuma da addinin? Walai su wa lam naqalatu din. Na biyu, su waɗannan da muke ta kwankwasa kansu su kaɗai ne macira addini ɗan dagonsa? Ba su kaɗai ba ne. Fa aina albaqiyatu allazina ramaytum bihim urdal ha'id? Ina ragowar marwata addini da kuka watsi da su, kuka soke su, kuka tarwatsa gayyarsu, kuka ƙi karɓar riwayoyinsu? Ko ba ku soki addini ba da kuka tarwatsa waɗancan, kuka waro su? A li'annahum du'afa, za ku ce ya da ifai ne ko? Ya ce saboda da ifai ne kuka yi watsi da su. Fa min aina lakum quwwatu man akhadtum anhum wa sihhatuhum? Su wanda kuka karɓi riwayar tasu, a ina kuka samo cewa su aka wuya wancan du'afa ne? Wannan din daga ina kuka samu kuwar tasu da sihhar tasu da rujuliyar tasu a sihhar rijalun sahih? Daga ina kuka samu? Min aina lakum zalika? Amin wahayin talaqaitum zalika am min fami ma'sum? Wahayi aka muku kan waɗannan da kuka dora addini a kansu, ko daga bakin da baya ƙarya kuka cira? Su masu ba ne, su ba sa ƙarya, su wahayi ne ko tsarkan baki ne ba? Na zuwa rawahini daga da'u ankum na haban siya biya jaraci. Mu komo zuwa abin da shi ne a gaban manzon, kulle-kullen da aka yi da suka riƙa makwarkwadar wannan addini, almajiri abin tausayi, mu kuma muka zam ragunan layya sakamakon wannan dankal da ya sha a makwarkwada. Mu ne muka zama, mu muka zama ragon layya. Yau ga Rashid yana jira kan annabi sai ci a halin halabar laka shaɗaru na jiya sun dasa yana tsinka a yau. Wani narja ila hadisi Bara ibn Azib, mu koma hadisin Bara ibn Azib, shine zancen mu. Ko bi ran ce narja ila al-firya al-manqula ala Bara ibn Azib, mu da ƙaryar da aka ce Bara ya faɗa ibn Azib. Wa nazaran ila kasrati al-masadir allati tashaddad bi hadha al-hadith al-muftara, sawfa aktafi Min bayna bi kitabin wahid li fadilati Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Al-Hayat al-Barzakhiyya Azab al-Qabr, هو عبارة عن ملخص لكتاب آخر ألفه باسم الدار الآخرة في جزئين، وذلك لعدة أسباب من ما يأتي. Nake cewa saboda yawan littafan, in na ce zan munakashin littafi littafi, sai kan yara a nan ya fara fari. Mun je littafi littafi, na ce bari zaɓi zakaran gwajin dafi a ciki, mu ba da samfur kansa, mu zuba ƙura a kai, mu ga me za mu samu. Na zaɓi littafin Shaykh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi mai suna Al-Hayat Al-Barzakhiyya wa Azabul Qabr na Sheikh Sha'rawi, wanda wannan littafi, jama'a, talhisi ne na wani littafin da ya yi a mujalladi biyu ko juz'i biyu mai suna Ad-Darul Akhirah. Me yasa na zaɓi littafin al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahimahullah? Saboda sabubba kamar haka. Na ɗaya, كون الكتاب الحياة البرزخية وعذاب القبر مؤلفا معاصرا شاهد ما تقدم من وقائع وتطورات وأحداث. Wannan littafi majinkirci ne, ya jinkirci wanda suka gabace shi wanda na karanta. Don haka ya ga waƙoƙi, ya ga sauye-sauye, ya ga ƙalubalen da yau muke ciki. Wa kada zai mu'allifu bi thaqafatil asr al-muhadir ma yuhayyi'u lahu al-jawwa li talbiyati ma tarafaqa ma'a al-qadiyyati min tahdiyat wa tabi'at. Marubucinsa ya yi karatu a akademiyat, ya shiga jami'o'i, ya yi karatu na tun daga ƙasa, sakan firamare, sakandare, jami'o'i da zauruka, ya haɗa sakafar mutan da da ta yau a maftarakin tariki ya zo. Malami ne na soro-soro kuma na zamani-zamani, a ƙarshe kuma ya zama ma rikakken ma'aikacin gwamnati, har minista ya yi kuma yin minista. Kai, na ji hirar da aka don ɗaliban zaman da shi ne malamin soro guda na farko wanda ya juye ya zama ɗan boko, ya kuma riƙe ministry biyu a lokaci guda. Amma dai ma'ana yana da wayewa da za mu tattauna da shi da kowane irin yare muke son mu tauna. Wannan dalili na ɗaya na zaɓa Sha'arawi kenan, cewa shi zan yi debate da shi kan matsala. Kuma ko da ke za su zo gaba kan shigar su sanda program ɗina ya koma Misira, zan ceci Misira, saboda su ba su iya tauna maganar Sha'arawi ba. Almajiransa ne mafi yawa duk yau ga su sun dilme iya ya koma makwarkwada. Inda tauna wannan magana mafita ce gare su, wannan zaɓo gwanin da suke yarda da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, kaunu mu'allifihi rahimahullah innama lakasahu min kitabi Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr al-Qurtubi rahimahullah. Da na duba littafin sai na fahimci cewa shi Sha'arawi rahimahullah ya yi talhisin littafinsa ne daga littafin Qurtubi rahimahullah, At-Tazkira fi Ahwal al-Mauta Umur al-Akhirah. Daga nan ne talhisin shine ya zama jagoransa. Wa hadha al-kitabu mulakkasun min al-musannafat allati taqaddamat alayhi fi al-bab. Shi ko wannan littafi na Qurtubi At-Tazkira, ya jama'a, kai ɗaukan sa mulakhas ne na littafan da suka gabace shi. Mu'allafatu Ibn Abi Dunya da na kawo, yayi ƙoƙarin rairaya su. Mu'allafat na Ahmad dan Hanbali, mu'allafat na Abu Nu'aym al-Asbahani, mu'allaf na Hannadu, Marwazi, Ibn Waddah, Abd ibn Humayd, Ibn Abi Asim, Ibn Qutayba, Mibradu, Ibn Muflih, Ibn Jarir, Bayhaqi, Ibn Mubarak, Ibn Abd al-Barr da waninsu, duka ya rairaye su a Tazkira. Ya rairaye rubuce-rubucen su kan magana azabar kabari da tashin alkiyama a Tazkira. Shi kuma Sha'arawi ya rairaye Tazkira. Kun ga za mu iya samun kudarin waɗancan a wannan. Abin da ya nuna zan samu talhisin cikin sauƙi kan faɗaɗa mas'alar, ya zama abin ya gundurar da jama'a, ko da yake ba wanda zai gundura kan wannan, amma dai aikin da yawa, kwanukan kuma kirgaggu ne. Mu wuce nan mu tafi wani ga jawabul balaga ga ga ga. Wani hada kana wani gairun mimman salafa Dhikruhu fil bas wa musannafatin ukhra lam tuzkar. Da ma wasu da ba mu zo kansu ba, za mu zo kansu nan gaba. ولهذا كان كتاب القرطبي عمدة لجل من صنفوا بعده في هذا الباب. Littafin Qurtubi umda ne wajen mafi yawan wanda suka rubutun bayansa, kamar Sha'arawi na ɗaya ne daga ciki. Kun ji dalili na na biyu. Dalili na na uku, tanasubu kitabin Sha'arawi lil qadiyya. Nukudar da muke tauna shi ne azabul qabr. Nukudar da Sha'arawi ya rubuta kanta azabul qabr kai tsaye,